Rahim, abincin zuciya ta kashi na 35. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da like da comment da kuma sharing. Momi da Umma kuwa gaba ɗaya sun kiɗime, sun yi sororo a gurin. Umma ce ke ƙarfin halin yunƙurin bin bayan Daɗi. Faruk ya dakatar da ita da hannunsa don kasa magana ma ya cikin ruɗani ta ce, "Haƙuri, zan je in bashi Faruk. Kawai fa ni raba su na zo yi, wallahi babu ruwana, ba haɗa baki muka yi ba, ban ma san me ya haɗa su ba." Haka kawai Faruk yake jijjiga mata kai cikin tsabar tashin hankali, yana nuna mata waje, tana zaro ido ta ce, "To in fita ko? In fita kake nufi Faruk? Kar in bi shi ko?" Bata jira amsar tambayar da ta mishin ba, ta ja tana faɗin, "Na fita, na fita, na fita Faruk." Daidai lokacin Karima ta shigo tana faɗin, "Wai me yake faruwa ne yau a gidan da nake ta jin hayaniya haka?" Faruk ya juya ya kamo hannun mominsa da ta daskare a wajen, tana zaro ido tana addu'ar Allah ya sa ta farka daga mummunan mafarkin da ta afka ya fita da ita. Karima ta wuce cikin takon cin nasara ta shige bedroom ɗinsa. A falo Faruk ya zaunar da momi akan kujera, ya zauna ya sunkuyar da kansa kusan mintuna 5 suna haka, ba wanda ya ce komai. Gaba ɗaya gidan matsi ya yi kamar ba mai rai a cikinsa. Ya miƙe a hankali ya fita. Sai a sannan momi ta samu ta saki kuka tana faɗin inna lillahi, tana ta maimaitawa. Ta shiga mummunan tashin hankali gami da nadamar rashin haƙurinta. Ta ma yaya za a yi ta fara rabuwa da gidan da take jin a jikinta ya zamo mallakinta? A duniya bata taɓa mafarkin Alhaji zai iya sakinta ba, don ta sani ta yi masa taka ta yi tijarar da ya fi haka ma ya kuma shanye. Ta rushe da kuka mai tsanani tana jiyo Amira da Sadiya ma suna nasu daga ɗakin su. Direct Faruk sashin Hajiya nufa, tana kwance a ƙasa tana bacci. Jin kamar an turo ƙofar fat ɗin ne ya sa ta farkawa, ta tashi ta zauna ta kalli Faruk da yake ƙoƙarin zama, ta ƙura masa ido sosai tana kallon tsantsar tashin hankalin da ya shiga, ta ce, "Lafiya kuwa Faruk, waye ya mutu?" Sai a lokacin ya saki ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ta ce, "Kaga irin wannan halin naka ko Faruk? Wallahi yana sa zuciyar mai yin ta ta buga. Ka buɗe baki ka gaya min me yake faruwa. Zurfin cikinka ya yi yawa, za ka cutar da kanka wallahi." Takardar da yake hannunsa ya miƙo mata yana shafa kansa ya ce, "Ɗanki ne ya saki matansa." Dan Hajji ta ji gabanta ya yanke ta ce, "Matansa fa ka ce gaba ɗayansu?" Ya ce, "Momi da Umma." "To wai ya yi hauka ne?" Faruk ya kwaɓe fuska ya ce, "Ni ma wallahi ban sani ba." A kiɗime ta ce, "Tashi ka je ka kira mai shi." Miƙewa ya zo gaban TV ya durƙusa ya ɗauki wayar da ya lalumo nomban Daɗi dai, sai da ta yi ringing uku ya ɗauka. Yana jin ya ɗauka ya kara mata a kunne. A fusace ta ce, "Ka same ni yanzu yanzu nan," ta faɗa tana jijjiga hannu tana kashewa. Faruk ya tashi jiki ba ƙarfi ya fita ya koma sashinsa. "Wallahi Alhaji, duk abin da Hajji za ta gaya maka kar ka dawo da su. Haka kawai su zo su yi ta maka rashin kunya da ɗaga murya, tsabar raina ka da sai ka yi sauran na Jamila, don ita ce babbar munafuka. Don Allah kafin ka fita rubuta min nata in kai mata." Wani banzan kallo ya mata ya fita ya nufi gun Hajji cikin tsoron abin da ya aikata din. Ba ƙaramin ɓacin rai ya gani a idanun Hajji ba tun da ya zauna bata masa magana ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Don Allah ki haƙuri, sharrin shaiɗan ne, na dawo da su." Cikin faɗa ta ce, "Tashi ka je ka zo da su gaba ɗaya su." Tashi ya jiki ba ƙwari ya fita. Ba ƙaramin badakala aka yi ba a wannan kes, sai da suka kai kusan ƙarfe 2 a wajen Hajja tana fafatawa. Sai da Hajja ta gama komi, momi ta ce ita san ba za ta zauna ba, bata maidu ba. Hajja ta danna zuciyarta ta ce mata ta yi haƙuri, ta sani sarai jan aji ne irin na mace. Tun daga ranar gidan Alhaji Ahmad ya zamo shiru, daga kan momi mara haƙuri mai ɗaukar mataki da tashin hankali da Umma Balki da daga baya ta zamo ruwan sanyi, ta tattara al'amarin gidan da mijin gaba ɗaya ta ajiye a gefe, don ko turaka ma shigarsa ba wani damuwar ta yi ba. Da Ummi Jamila baiwar Allah da ta ɗauki rayuwar aurenta da muhimmanci, ta riƙe mijinta gam da hannu biyu, da ta iya kyautata duk wanda take tare da shi, ta riƙe addininta da kyau, ta kasance mai haƙuri, zuwa kan Karima ma haukaciyar da san ba Allah a zuciyarta, ga baƙin kishi na jahilci, ga rashin sanin darajar miji, ga ƙazanta ta fitina, ga uwa uba iya haɗa munafurci da ta yi ta ƙirƙira. Kar ta ɗaga ta ƙirƙiri ƙarya ta faɗa ba wani abu ne a gurinta. Dukkaninsu kowace ta kama kanta, don har ita Kariman da ta wargaza gidan ba ta jin daɗinsa, ba ta gama.
Bata gama samun yadda take son ba a wajensa. Ummi kuwa ta duƙufa wajen addu'o'i, takan tara yaranta da safe su yi karatun Alƙur'ani, su yi tawassali da shi. Bata fasa ƙoƙarin kyautata masa ba, duk da ba saurarar ta yake yi ba. Takan yi haƙuri da duk abin da ya mata, ko Karima ta shiga ta mata da Momi da take zargin ita ta haddasa komai. Bikin Amira saura kwana 5 dangin mijin suka kawo kayan sakin lalle kamar yadda al'adar garin Bauchi ke, sai a ranar suke sanar da Momi wai ba a gari za ta zauna ba, an mai da shi aiki can garin Shira. San Momi bata ji daɗin hakan ba, to kasancewar bata da mafita ga irin matsalolin da ake gidan, sai ta ja bakin da shiru da Anti Ummi kawai suka jajanta abin. Momi ta ce, fi sabilillahi Idris ya kyauta kenan, ya kasa faɗan cewa ba nan za ta zauna ba sai yanzu. Anti Ummi ta ce ta yi haƙuri kawai, haka Allah ya kaddara. Suna zaune Anisa ta shigo riƙe da hannun yaronta, ta zauna kusa da Anti Ummi ta gaida su. Momi ta bi ta da kallo ta ce, ni kam Anisa baki da lafiya ne? Sai ramewa na ga kike yi, sannan sai in ganki very silent. Ko na abin ya shiga tsakaninki da Faruk ne? Ba bayi da daɗi na sani, shi yasa fa na zaunar da ku a gidan nan na ce miki duk abin da ya miki ki riƙa sanar da ni, amma kullum na tambaye ki sai ki ce lafiya kuke zaune. Anisa ta murmushi mai kyau ta ce, ba komai Momi, lafiya ta kalau kuma ba wata matsala. Kar ki dinga zurfin ciki ki cuci kanki a banza. Shiru kawai dai ta kalle ta ce, dama ina son in kai Affan ma Momi ne ta yaye shi. Momi ta ɗanyi jim tana kallon Affan da ya zamo jibgege, kamanninsa suka ƙara bayyana da ubansa, san babu jinin Anisa ko ɗan a jikinsa. Ko kaɗan a jikinsa. Ta ce, a'a gaskiya ki bar shi a gida, kai ki wani kai shi mamurja, in zai dame ki ne ki kawo min shi da daddare mu kwana. Miƙewa kawai Anisa ta ce, tom bari in je in dawo. Batar saurari faɗin Momin ba ta fita a ranta tana faɗin, in ke kika haifar min shi ai sai ki hana ni kai shi gun uwata. Bikin Amira saura kwana 2 Humaira ta roƙi umminta za ta je gidan ummanta Safiya. Ummi ta ce ta je, ta ce to bari je in gaya ma Daɗi. Ummi ta ɗan yi shiru ta ce, bar Daɗi, bar Daɗin na Humaira, ki je kawai tun da biki ake yi ba zai lura baki nan ba. Yanzu idan kin je ki tambaye shi zai gaji wani irin tun da biki ake yi a gidan. Ta tashi ta je ta yi wanka ta shirya cikin koriyar Holland da Faruk ya masu da sallah ita da Sadi. Ta sa hijabin ta kofi brown touch ɗin kayan ta yi kyau sosai duk da ba kwalliya ta yi ba. Ta sa kayan ta kala uku a jaka ta fito ta sallama ummin ta ta wuce sashen Hajji. 'Yan matan gidan suna gurin ana yi ma Amira amarya gyaran jiki. Hajji kawai ta gaida Sadiya ta taso suka fita akan fawon ɗin gidan suka tsaya daga inda suke suna hango Faruk da friend ɗinsa. Sadiya ta ce, ina zaki je? Gidan Umma Safiya. Sadiya ta kalle ta cikin rashin jin daɗin hakan duka da ta san rashin jituwarsa da Amira. Ta ce, kai Umaira, me yasa ba za ki zauna ba? In ya so in an gama bikin sai ki tafi. Umaira ta mata wani kallo bata ce kuma ba ta fara tafiya. To sai kin dawo, Sadi ta faɗa a ɗan sanyaye. Umaira ta ce, ba za ki raka ni ba ne? Cap, yanda daban bros ɗin nan a ciki ba zan wani je ba, yanzu in na je dole sai na gaishe su. Yanda daban bros ɗin nan suke a ciki ba zan wani je ba, yanzu in na je dole sai na gaishe su, sannan na san sai Faisal ya min magana a banza ya haɗa ni faɗa da boss. Umaira ta marere ce, don Allah Sadiki haƙuri, wallahi ni ma na tsana gaishe su nan, shi kuma in baka gaishe su ba yayi ta hararar ka. Sadiya ta kwafce hannunta da sauri ta juya tana mata dariya. Haka da sun koyar da kanta bayan da ta iya ta tafi, tana zuwa kusan su ta tsaya ta musu gaisuwar jam'i kan Faruk na ƙasa yana operating phone ɗin sha har ta wuce bai dago ba. Shagalin biki aka sha sosai, aka kai amarya can wani ɗan ƙauye a garin Shira. Sam gidan da aka kai ta bai kwanta ma 'yan uwanta rai ba, duk da an ce wai wata 3 za su a can su dawo gidansa na Bauchi. Momi dai bayan da ta iya haka, don haka ta raka ta da addu'a. Kwanan Humaira 4 a gidan Safiya tana kwance kan doguwar kujera Nabil ya faɗo mata rai. Ta ɗauki wayar Safiya da yake ajiye a hannun kujera ta sa contact ɗinsa ta kira. Tun da ya fara ringin gabanta yake yankewa har ya kusan tsinkewa da ɗaga. Ya yi sallama shiru ce ba da amsa ba, sai da ya maimaita ta amsa yana jin muryar da ta tashi daga kwancen da yake cikin tsabar farin ciki. A sanye ya ce, baby, how doing? Ta ɗan murmusa ta ce, fine, and you? Cikin murmushi ce, ni kam gaskiya ba fine ba, what happened? Ta faɗa a ɗan sanyaye. In kina son ji ki bani dama in zo in ganki sai in gaya miki ba a waya ba. Ayya to ai bana gida. Okay, kina ina? Ta Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Ina gidan sis ɗin Ummina. A faɗa mata, a faɗa min mana." Ya tashi a tsaye cikin maraice ta ce, "Please Humaira, ba na address, yanzu zan zo, kin ji?" Kashe wayar ta yi tana dariya. Ta ya kira ta sai da ya ƙara ta ɗauka. "Haba Humaira, ai dan Allah na ce," ta kwatanta masa cikin murna. Ya ce, "Insha Allah, only 10 minutes ya kawo ni wajen ki, my sweet." Ta yi saurin kashe wayar tana dariya. Umma Safiya ta fito daga bedroom ta ce, "Wai ke da wai haka Humaira? Tun ina wanka nake jinki." Tana dariya ta ce, "Yayan friend ɗina ne, wai zai zo mu gaisa." Safiya ta riƙe haɓa ta ce, "Ki ce saurayi kika yi?" Ta sunkuyar da kai ta ce, "A'a, yayan Huda ne. Allah Umma, zai zo ki gan shi." Safiya ta sa dariya ta ce, "In ya zo na san shi ne da zaki ce zan gan shi, ko kuma a goshinsa zan ga an rubuta yayan Huda?" Shiru kai Humaira ta bata yi magana ba. Safiya ta ce, "Tashi ki ci abinci kafin ya zo, hirar zai fi daɗi." Ta tashi kawai ta yi tana ɗan murmushi. "Allah Umma, yayan Huda ne fa." Ta gama cin abincin ya kira tana ɗagawa, ya ce mata a sha gefen shagon da ta masa kwatance. Ta ɗauki hijabinta ta fito tana ɗan duba dube, ta hango motar sai na hango ta ya fara gangarowa. Daidai lokacin wata mota ta gangaro a tare suka jera da motar. Dukansu biyu suka yi fakin a tare a kusa da Humaira. Cikin tsantsar faduwar gaba ta bi motar da kallo. Har Nabil ya buɗe ya fito bata dawo daga kallon ta gare shi ba, hankalinta na jikin wandon motar da bata san me shi ba. Babban tashin hankalinta kar a ce bus ne a ciki. Ya ta kallon ta yana smiling har ya iso gare ta, tana kallon motar da yake ƙoƙarin yin reverse. Ya yi sallama hannunsa a cikin aljihun gwandonsa. Cikin ƙarfin hali ta amsa masa tana murmushin da shi kansa ya gano na ƙarfin hali ne. Ya mai da kallonsa ga motar da ya ga ya ɗauke mata hankali. Ya kalle shi na few seconds sannan ya dawo da dubansa gare ta. Cikin cool voice ya ce, "What happened?" Sai ɗan zaro ido take dan gaba ɗaya yansu kaɗan motar ya yi fakin. Ɗan gaba da su kaɗan motar ya fakin, wata 'yar budurwa ta fito daga cikin motar ta rufe ta shige gidan da ke gefen su. Humaira ta dafa ƙirjinta ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, ta tsugunna a wajen tana mai da ajiyar zuciya. Ta dago manyan idanunta ta kalli Nabil da yake kallon ta ba ko ƙyaftawa. Ya ce, "You know what?" Ya girgiza zakarsa. "Wallahi duk na gama zaton bros ne. Allah ya yi Nabil, baka ji yadda na tsorata ba, har gwiwa na ya sake." Ta ƙarashe cikin murya mai sanyi kamar za ta yi kuka. Nabil ya ɗan murmusa ya tsuguna gaban ta ya ce, "Me yasa kike tsoron yayankin nan naki haka? Yana miki bulala ne?" Da girgiza kai tana gyara tsugunanta ta ce, "Bai taɓa duka na ba, bai cika yin duka ba, amma ya iya punishment mutum da ya fi dukan ma wahala. Kallon ka kawai in ya faru yayi sai ka ji kamar ka haɗe ranka." Ya ɗan yi murmushin gefen baki ya ce, "Kai, amma zafin bros ya yi yawa, ya kamata ya ɗan sassauta mana. Amma insha Allah zan je in masa gaisuwa na musamman a matsayinsa na babban yayanmu, don ya san ni, kar ya dinga miki kallon haɗiye ranar idan ya gama ya gamu da ke. So ya kake, ya kike, ya hutu?" Ta ɗago tana kallon sa ta ce, "Ina wuni, lafiya, amma fa ba kalau ba." Ta dan zaro ido ta ce, "Baka da lafiya ne?" Ya ce, "Gaskiya ba ni da shi." Mai da kallonsa da dinga on serious ya ce, "Tunda na ce zan baki waya kika ki, nake rashin lafiya. Ina son kullum in dinga jin sweet voice ɗinki, amma kin ki." Kamar rere ce kamar za ta yi kuka ta ce, "Baki ne ba a gida ne, ba za ta bari na ba." Shi ma marere cewa ya ce, "To zan je gidan da kaina in roƙi Ummi, ni kaɗai ne zan dinga kiran ki sweetie na. Promise ba za ki ba mu kowa contact ɗinki ba." Ta girgiza kai ta ce, "Da gaske ba za a bar ni ba? Don Allah kai ka je." Ya yi ɗaga ya ce, "Shi ke na Umaira, but ki mai wani alƙawari ba za ki taɓa yin saurayi ba." Ta sinne kanta ƙasa ta ce, "Ai ni ba ni da saurayi." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Fine girl, zuciyar ki ma Nabil kaɗai ya kamata ki bari. Humaira, please help." Ya faɗa yana miƙewa tsaye cikin wani irin yanayi. Shiru Humaira ta kasa ko ɗago kanta, kunyarsa ya kama ta sosai. "Say something, baby. Haka kawai in na tuno ki sai in ji gabana ya yanke ya faɗa. I don't know what, but ina jin voice naki a kullum, na san zan samu ƙarfin gwiwa." Cikin gaskiya Nabil yake mata magana, yana jin zuciyarsa tana masa wani iri, yana son yarinyar sosai a ransa. Ya duka yana kallon ta ya ce, "Kin ma alƙawari?" Miƙewa sai ta yi tana kallon sa, ta kasa magana. Ya ɗan jiya kansa alamar roƙo. Ta ɗan sauke numfashi a hankali. Ta kuma ɗagowa, har yanzu idanunsa na kanta. Kanta da gyaɗa a hankali ba tare da ta ce komai ba ya jingina jikin gini yana fitar da numfashi a hankali.
Cikin tsabar jin kunyarsa ta tura ƙofar falo ta shiga. Murmushi yayi yana shafa ƙirjinsa. Kusan 2 minutes ta fito cikin jin kunya mai tsanani ta ce, "Ka shigo ka gaisa da umma na." Murmushi sosai cikin jin daɗi ya bi bayan ta yayi sallama, kansa a ƙasa ya shiga. Ya ɗan tsaya yana kallon ta da ɗan murmushinta ya ce, ta ce, "Ka zauna mana." Ya zauna saman sofa mai zaman mutum biyu, ya ɗan kashe mata ido yana nuna mata gefensa. Juyawa kawai da ya ta shige bedroom ɗin Umma Safiya. After 2 minutes ta fito, ta buɗe fridge, ta ɗauko table water guda biyu ta ɗora kan plate, ta zo ta ajiye a gabansa. Kanta a ƙasa, ba ta yarda ta kalle shi ba. Umma Safiya ta fito idanun ta a ƙasa har ta zauna a saman sofa, sannan ta ɗago ta kalle ta ce, "Sannu da zuwa." Kansa a ƙasa ya ɗan zamo ya gaida ta, ta amsa cikin kulawa tare da tambayar mutanen gidan. Ya koma ya zauna yana faɗin, "Duk lafiya suke." Ya shiru yana wasa da keys ɗin motarsa. Umma Safiya ta kalle sannan ta mai da kallon ta ga Umaira ta ce, "Ɗan ba mori, za mu yi magana." Umaira ta tashi ta fita kicin. Ta tashi ta fita kicin, kayan da Umma Safiya ta ɓata a wajen girki ta wanke a sink, ta gyara kicin ɗin fes ta fito. Umma Safiya ta shigo ta kalle ta tana yar dariya ta ce, Ya fita, ki je ku yi sallama. Umaira, ki shigo, kar ki kuma jimawa da kin yi sallama." Ta gyara hijabinta ta fita, ta same shi na jingina a cikin motarsa, da kaga fuskarsa zaka gano walwalar da yake ciki. Tana isowa ya kalle ta, still yana smiling, ya ce, "Masha Allah, yanzu zan yi barci mai daɗi. An ba ma zuciya na abin da yake so." A Umma was so nice to me, Humaira. Na ji daɗin zuwa na ba kaɗan ba. Ya ƙara shi yana leƙa fuskar ta, ita ɗaya kanta a ƙasa tana wasa da bakin hijabinta. Ta ɗago ta kalle shi, har yanzu idanunsa na kanta, ta ce, "Zan shiga, ka gaida min da Huda da kowa na gidan." Ya shafi gemunsa ya ce, "Huda za ta ji, bata ma san da zan zo ba. Da ta makale min." Ta yi murmushi ta ce, "Ba komai." Ta mai da kanta ƙasa. Ya ɗan leƙa fuskar da ya ce, "Ko har yanzu a tsoracen kike?" Ta girgiza kai tana ɗan murmushi ta ce, "Good girl, ki rage tsoro mai yawa haka kin ji." Ta juya ta ce, "Sai an jima." Ji yake kamar kar su rabu. Ya zuba mata ido sai da ta buɗe ƙofar falon ta jiyo ta kalle shi. Ya ɗaga mata gira ya ce, "Cire kom." Ta ƙarasa shiga tana murmushi, ta cire hijabinta tana dinkewa. Idan ta je kan damin kuɗi na 10K da ya ajiye kan kujerar da ya tashi. Ta zarar ido ta kalli Umma Safiya da ta fito daga bedroom, ta shagwabe fuska ta ce, "Umma, kiga?" Safiya ta ce, "Eh, bayan ya fita nima na gani. Na yaba da hankalin yaron Humaira, yana da natsuwa sosai, Allah ya bashi ke. Haka nan na ji a jikina zai riƙe min ke da kyau." Murmushi kawai Humaira ta yi. Safiya ta ce, "Me sunansa?" Ta ce, "Sunan yayana ne da shi, Nabil." Safiya ta faɗa ta ce, "Allah sarki, har kin tuno min da shi wallahi. Ya kamata dai ummin ki ta ajiye kunyan nan nata da ban san ma'anarsa ba, ta binciko inda yaron nan yake, tunda dangin mahaifinku sun yi fushi sun daina neman ta." Mayar ta ce, "Ai ta ce in na yi kandi za ta kai ni, ni wallahi ina son in gan shi." Safiya da Nisa ta ce, "Ya kamata kam ta kai ki ki gansu, ni ma ina son ganin sa, rabona da shi tun dawan mahaifinku ya zo za su tafi ban kuma ganin sa ba, ko da ke idan matan sannan rabanta da shi." Umaira ta numfasa ta ce, "Umma, in kin gan shi zaki gane shi?" Safiya ta yi dariya cikin mamakin ta ce, "Haba, mai zai hana na gane shi? Ko shekara 50 ne, ai in na ga Nabil ba zai ɓace min." Resuming a ta ɗan langabar da kanta ta ce, "Ni kam ina ga kamar ba zan gane shin ba." Ganin kamar ta shiga damuwa ne ya sa Safiya zaren 500 ta miƙa mata ta ce, "Sayo min recharge card in kira Umma ki, tun da kin ci sauran kwana 4 ku yi resuming school, in ta yarda sai jibi ki koma." Umaira ta karɓi kuɗin ta sa hijabinta ta fita. Bata samu katin a shagon kusa da su ba sai da ta gangara can ƙasan layin su ta saya. Tana dawowa ta yi kwanan layin gidan kenan ta ji horn ɗin mota a bayanta. Ta matse guri ɗaya tana jiran ya wuce. Ta ji still horn yake. Rai a ɓace ta jiyo ta kalli motar sosai, ta ji mugun faɗuwar gaba ganin motar bus. A hankali ya sauke glass ɗin motar, idanunsa suka haɗa, jiki ba ƙwari ta ƙarasa cikin motar. Ya sa hannunsa ya buɗe ɗayan ƙofar ta shiga. Ta zauna tana zaro ido, da ƙyar ya ta haɗiye wani abu ta ce, "Ina wuni?" Ya sauke ajiyar zuciya a hankali kusan 10 second ya ce, "From where are you?" Da ƙyar ta ɗaga yatsanta tana nuna hanya kamar mara gaskiya ta ce, "Daga gidan Umma Safiya nake." Ya jijjiga kai ya kalle ta sosai ya ce, "What happened to? Na ganki kamar a tsorace, kina da gaskiya kuwa?"
Haka kawai ta yi imagining da a ce lokacin da take tsaye da Nabil ne ya zo ya ganta. Nan da nan ta ji wani tsoron ya kama ta, ta daure ta ce, "Nothing, kawai na yi mamakin ganin ka ne, bros. Dama har nan unguwar kana zuwa?" Ya ɗan da kansa gami da ɗan yin murmushin da bai gama kaiwa lips ɗinsa ba. Ya kalli kafar ta ɗaya da yake waje ya ce, "Za ki sa kafar ki ne ko kin shirya rabuwa da shi in ja motar?" Ta ɗaga kafar ta sa sannan ta rufe ƙofar. Ya ce, "Ina yini gida?" Da hannu ta nuna masa, ya ribas ka shiga kwanar. Da yatsa ta nuna masa gidan ya tsaya. Ya ɗago ya kalle ta, har yanzu da alamar tsoro a fuskar ta. Ya ce, "Dama in kin je hutu wani guri kina fita yawo ne?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "Kati ta again in siyo mata." Ya lumshe idanunsa ya buɗe ya yi bayan da seat ɗin yana kallon ta ya ce, "Ina katin?" Da sauri ta ɗago ta nuna masa. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya kwantar da kansa cikin seat ɗin kamar ba zai sake magana ba. Ya ce, "Ke kuma ana biki a gidanku ki zo gidan mutane?" Shiru ce ba ta yi magana ba. Shi ma shirin ya gami da sauke glasses ɗin motar gaba ɗaya. Ya ce, "Kina sane da ran da za a koma makaranta?" Ta ce, "Eh." Ya gyaɗa kai ya ce, "Yaushe za ki dawo gida?" Ta kalle ta ce, "Jibi zan dawo." Ya watsa mata kallo. Ta yi saurin cewa, "Bros, me ka zo yi a unguwar nan?" Ta yi tambayar ne kawai don ta kawar da abin da take tunanin zai gaya mata. Ba ta yi tunani zai yi magana ba. Da gefen ido ya kalle ta ya kawar da kai gami da wurgar da gorar ruwan da ya gama sha yanzu. Ya ce, "Na zo duba wani abokin aiki na ne a nan bayan layin." Ta kalle shi ta ce, "In kai mata katin in dawo?" Ya dan haɗa gira ya ce, "Ki dawo ki min me?" Ta buɗe motar ta ce, "To sai an jima." Hararar ta ya buɗe motar ya fito ya shige ciki. Tana kallon sa ƙasa ƙasa tana shiga ta. Safiya ta kalle ta da ɗan tsoro a fuskar ta ce, "Mere, na kika shiga haka? Ke da waye a mota?" Masu raro ma da kashi na gaba.